Sabon ɗan wasan Arsenal ɗin nan, wato Jurrien Timber, zai jinya mai tsawo. Sannan kuma za ku ji cewa Man City ta sayar da Laporte ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr. Arsenal ta sanar da cewa ɗan ƙwallon nata, wato Jurrien Timber, wanda zai rauni a gwiwarsa, likitoci za su yi masa tiyata. Timber mai shekaru 22 ya faɗi a cikin fili ne a minti 50 a wasan da suka buga da Nottingham Forest, wanda suka tashi 2-1 a ranar Asabar a gasar Premier League. A watan jiya da ɗan ƙwallon tawagar New Zealand ɗin ya koma Arsenal daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax akan kuɗi fam miliyan 34. Tun ba zai yi jinya mai tsawo da zarar likitoci sun yi masa aiki, kamar yadda Gunners ta sanar. Tun ya fara bugawa Arsenal wasa ne a karawa ta Community Shield da ta yi nasara akan Manchester City a bugun penalty bayan da suka tashi 1-1. Ya yi wa Ajax karawa 47 a dukkan fafatawa a kakar da ta wuce. Arsenal, wanda ta yi ta biyu a gasar Premier League, za ta kara da Crystal Palace a wasan gaba a babbar gasar Ingila a ranar 21 ga watan Agusta. Tun ba shi da ɗan wasan Arsenal da ya ci karo da raunin da zai yi jinya mai tsawo a bana. Manchester City ta amince da sayar da ɗan wasan ta na tawagar Sipaniya, wato Aymeric Laporte, ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr ta ƙasar Saudiya. Mai shekara 29 ya buga karawa 43 a kakar shekarar 2021 zuwa shekarar 2022, sai dai koci wato Pep Guardiola ya yi amfani da Manuel Akanji da yawa a kakar da City ta lashe kofuka har guda uku a jere. Haka kuma City ta ɗauki ɗan ƙwallon tawagar Croatia mai shekaru 21 a bana akan kuɗi fam miliyan 77. Laporte zai je Saudi Arabia domin taka leda tare da Cristiano Ronaldo da kuma Sadio Mane da Marcelo Brozovic da kuma Alex Telles a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr. City ta ɗauki Laporte ne a shekarar 2021 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao a watan Janairun shekarar 2018 a kan kuɗi fam miliyan 57 a mataki mafi tsada a ƙungiyar. Ya buga wasa 51 a shekarar 2018 zuwa shekarar 2019 da kuma yin kara 44 a shekarar 2021 zuwa shekarar 2022, sannan City ta ɗauki Ake da kuma Akanji. Laporte ya buga kara 180 jimilla kenan a City, wanda ya ci ƙwallaye 12, inda ya yi wa Spaniya karawa 22 tare da lashe kofin UEFA Nation League a watan Yuni. Al Nassr ta ɗauki Cristiano Ronaldo a cikin watan Disamba, wanda ya zama na huɗu a cikin fitattu ga ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Saudiya. Daga nan ne kuma ƙungiyar ta ɗauki 'yan wasa da suka haɗa da Marcelo Brozovic da Alex Telles da kuma Seko Fofana a wannan kakar.